To ani idan ina mun shari ce ke Kwankwasiya amana amana, abinda mun shari nake faɗa kenan. Wallahi al'azim ina cikin barazana, ina cikin tashin hankali. Akawun ina da banki yayi gobara. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Isu, an ce ba ni da kowa, an ce ban san kowa ba.
Ka taba gani malaman makaranta sun tafi yajin aiki sai wannan gwamnatin? Ga suna To yan kwadago wannan sama ne, mu ƙasa muke magana.
Yan kwadago ƙasa guda sun
Ni magana Kano nake yanzu ba nake gaya maka ai raba abinci.
An ce ƙasa ce ta rikice shi
An fi suna ba da abinci lungu da sako, sun ki ba mutanen su. Yarinya ta fito an ce za a riƙe ta. Yasa nake kira ga Abba Bichi, dama kafi ƙarfin su.
Wai ina gidan biredin Kwankwasiya ne? Sun daina aiki ne? An wayi gari mai biredi da ya ci ya ƙoshi sai ya je ya haɗa conference meeting ya ce ya ƙara kuɗi, mai fiye wata ya haɗa conference meeting ya ce ya ƙara kuɗi. Abubuwan da ake wa talaka a garin nan fa bai dace ba fa.
To masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Ga Wuri Ga Waina. Kamar kowane mako za mu fara da gabatar da kai.
Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, sarkin yaƙin kare Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila.
Dan Guda Kabo, shugaban kare jam'iyyar APC gaba ɗaya ta jihar Kano kuma da Najeriya.
Jagoran talakawan Afirka, Ambassador Muftahu Sani Dumurmur, Najeriya.
To za mu fara da ɗan ƙuda. Ɗan ƙuda, ana ta magana cewa jam'iyyar ku ita ce da ƙasa, amma al'umma suna cikin wani yanayi, har ma yau ana magana cewa ƙungiyar ƙwadago sun danna cikin yajin aiki gaba ɗaya, duba da yanayin da kuka cusa al'umma a ciki. Me za ka bayyana akan wannan magana?
Ka san Allah ko baka san shi ba? Ka san Allah ko baka san shi ba? Ni ɗin nan da kake gani na nafi gwamnatin kan wannan gwamnatin ta Kano aiki. Ni ɗin da kake gani na.
Ai magana ake ta gwamnatin tarayya.
To gwamnatin tarayya, abin da nake so gaya maka, dama ai kowa ya tabbatar da cewa tun da ɗan siyasa ya san ibada kuɗi talaka ya ansa, to ina cikin masifa, billahi lazi la ba zai fita daga cikin ta ba. Abin da kowa isa ne, idan mai kuɗi ko ɗan siyasa ya zo ba kuɗi, sai ka ce ga abin da ya kamata a yi maka kamar da 'yan kuɗi suke. Amma 'yan arewacin Najeriya taliya suke ansa, suke ansa indomie, suke ansa shinkafa, suke ansa 1000 ranar zaɓe. Ta ya ba za su yi ga masifa ba?
Suwa suke ba su?
'Yan siyasa suke ba su.
Kuma kun san abin da kuka ba su kenan.
So mu fa tsaka ji, mu sunan siyasa mu ma ahlan wasu halan APC. Abin da nake gaya maka, kamar ni yanzu a jihar Kano yanzu kana so gan za a gaya min dan siyasa sama da Barau duk Kano gaba ɗaya akwai sa'an sa?
Ana magana Barau fa shine mataimakin shugaban majalisar dattawa. Duk wannan yanayi da ake ciki suna kan gaba a ƙasar nan, amma ana cikin wani yanayi ba wani hoɓɓasa da suke domin tausayawa al'umma su.
Duk wani talauci da jama'a jihar Kano suka ciki, wannan gwamnati ta kashi gaba ɗaya. Abin da nake son ƙara gaya maka, tsaya ka jin gaya maka wannan daban. Ni dai lokacin da ta Abdullahi Umar Ganduje dan waliyin Allah, haka yan Kwankwasiyan nan suka ce duk talaucin da ake ciki Ganduje ne. To saboda haka abin da nake so da kai ka gane, duk talaucin da mutumin jihar Kano yake ciki da kuncin rayuwa, wannan Kwankwasiyar ce ta kawo shi. Abin da nake so da kai ka gane, ni ba zan ɓoye maka ba, wannan siyasa da suke siyasa ce ta tumasanci, siyasa shirme. Abin da nake so ka gane shine yan jam'iyya an kasa riƙe ta, yan jam'iyya an ki taimakon su, duk dan jam'iyyar wahala yake ciki. Kowanne in ka ga rigar ta jajiya, haka za a gan shi gobe, haka za a gan shi jibi. To abin da nake so da kai ka gane, ko kana so ko baka so, jam'iyyar APC billahi lazi golden ce kuma jagora ce. Kai da ka jin ga maka wani abu, ko kai da ko kai da wayannan jam'iyyar ta Kwankwasiya fa, abin takaici, yarinya ce ta fito ta ce abici a dan zabuwa, Zainab mai jama'a, ta zo ta ce a gyara, ana ka abinci wanda za a taimaki mutane, ko harkar ko gwamna ko me yake cewa, ko sallah ko wani abu, wasu shugabannin jam'iyya suke ebewa. Amma abin takaici, yarinya ta fito magana, shugaban jam'iyyar su ifito ya kwabe, wai za su da da shi. Ka ji katon banza. Abin da nake so ka gane,
Wai yanzu dan kuda, magana ake fata ƙasa baki ɗaya, ba magana kafin a tsallako maganar jiha, ana magana a ƙasa ba kowa karɓar.
To ana gaya maka daga ƙasa ana cin uban mutane, to ina magana sama? Magana nake gaya maka, nace gashi an ce an raba abinci, ba leta abinci za a ba a dan zabuwa, shugaban jam'iyya sun mamaye, shugabannin sun mamaye. Shi yasa nake kira ga Abba Bichi, dama ba sa ci, ba sa cin komai.
Wai a jihar fa magana ake cewa dukka duk abin da ake ci, halin da ake ciki a yanzu, ku ne kuka gadarwa da al'umma wannan.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan gadan ba duk zaka jin yanzu ga abin takaici. Ka taba gani malaman makaranta sun tafi yajin aiki sai wannan gwamnatin? Ga suna To yan kwadago wannan sama ne, mu ƙasa muke magana.
Yan kwadago ƙasa guda sun
Ni magana Kano nake yanzu ba nake gaya maka ai raba abinci.
An ce ƙasa ce ta rikice shi
An fi suna ba da abinci lungu da sako, sun ki ba mutanen su. Yarinya ta fito an ce za a riƙe ta. Yasa nake kira ga Abba Bichi, dama kafi ƙarfin su, ka wuce tunanin su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dan Kebi Bici, ka zo ka ɗauko yarinyar nan, za a yi jihadi, a yi jihadi a ɗauko wannan yarinyar Zainab mai jama'a, domin za ta Mutum mutane a ɗan zabuwa tunda ba sa sa faɗa musu gaskiya, dama ba sa ci. 12 rana Abba Bichi ake kada mutane a ɗan zabuwa, ko suna so ko ba sa so, an fi ƙarfin su a Bichi da kai da Sanata Barau Jibrin Malik kun fi ƙarfin su. Kuma sai mun ɗauko wannan yare Zainab mai jama'a, tunda ƴan Kwankwasiya ce mai mutane, ta san darajar
mutane. Ga injiniya, ka ji batun da yake yi na cewa wai a cikin jam'iyyar taku kun kyare al'umma suna cikin wani hali, wani yanayi da ba shi ake buƙata ba.
Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji muna tuba, duk laifin da muka aka haɗa mu da shugabannin jam'iyyar APC, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka raba mu da alaƙaƙai, Ubangiji Allah ka cire mana ƙaya. Ubangiji Allah muna roƙonka tun daga sama har ƙasa, duk wani mutumin da yake da madafun iko ba a cikin jam'iyyar APC ba, ba a cikin jam'iyyar PDP ko jam'iyyar NNPP ba, duk mutumin da baya taimakon al'umma, duk wanda yake da hannu a cikin wannan halin da matsin rayuwa da al'umma suke fama da kakanika na rayuwa, Ubangiji Allah ka kakkaɓo da kujerarsa. Ni abin da na sani a ƙa'ida ta shugabanci, abin da ake buƙata shine a samu shugaba ya zama bawan al'umma. Amma yau a Najeriya shugabannin Najeriya kun tattara al'umma kun mai da su bayan ku. Ina kira da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan al'amarin da akwai matsala. Mai girma gwamna, idanuwan ka bi a garin nan ake siyan shinkafa yar Hausa mai tsakuwa kwano ɗaya naira 4,000 da naira 5. Mai girma gwamna, idan ka bi a jihar Kano ake siyan wake naira 3,000. Mai girma gwamna, idanuwan ka biyu a jihar Kano baka bacci ake siyan fiye wata naira 30 guda ɗaya. Ina ake so talaka ya fito ya jefa kansa? Idan mutanen nan 'yan kasuwan nan ba za su fito su tausasa wa al'umma ba, abinda fa muka sani gwamnati tana da ikon da za ta fito ta tsoma hannunta akan harkar kasuwanci, amma yau gwamnatin Najeriya da gwamnatin ƙasa gaba ɗaya ta tattare ta fito ta cire hannunta. In dai a haka za a fito a tafi, to zaɓen da talaka ya fito yake yi a wannan ƙasa ta Najeriya ba shi da amfani. Saboda haka mai girma gwamna, ka tuna abin da mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a garin nan aka fito aka ce za a mai da leda fiye wata naira 10, ya ce duk wanda ya ƙara kuɗin ruwa a jihar Kano zai fito ya gidan ruwansa a dinga raba mai sanyi duk guda biyu naira 5. Yana yin wannan magana, wannan kura ta kwanta. Wai ina gidan biredin Kwankwasiya ne? Sun daina aiki ne? An wayi gari mai biredi da ya ci ya ƙoshi sai ya je ya haɗa conference meeting ya ce ya ƙara kuɗi, mai fiye wata ya haɗa conference meeting ya ce ya ƙara kuɗi. Abubuwan da ake wa talaka a garin nan fa bai dace ba fa.
Wai injiniya, ana magana cewa yanayin da ƙasar take ciki ne, duba da tallafe-tallafe da aka ɗan ciccire shine yasa kasuwanci komai da abubuwan suka canja. Ba ganin cewa ba laifin gwamnati?
Shi yasa nake kiran mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, nake kiran mai girma Alhaji Atiku Abubakar, nake kiran mai girma gatan Inyamurai, ya yake da suna, ba ni sunansa, Peter Obi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba ku fito kun yi jam'iyyar haɗaka kun fito kun kauda wannan azzalumar gwamnatin ba, wallahi tallahi Ubangiji ba zai yafe muku ba. Kuna ji kuna gani al'ummar Najeriya suna mutuwa da talauci a idanuwanku, kuna ji kuna gani, kuna da ikon da za ku iya haɗaka ku zo ku hamɓarar da wa'annan azzaluman mutanen, amma kun ƙyale su. Menene amfanin kishin talaka da kuka fito kuka yi? Alhaji, lokaci ne yadda za mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan bala'i da masifar da aka fito aka jefa al'umma ba daidai ba ne ba. Matukar za a fito ai haka, to zan gaya wa talaka daga yau duk lokacin da zaɓe ya zo ka ɗauko ƙuri'a ka ɗora mata ganye. Duk mutumin da bai baka miliyan naira miliyan 10 ba, kar ka sake ka zaɓe shi. Tunda kuma idan aka ɗauko ƙuri'a aka baku kuka haye, babu abin da kuke yi. Kun mai da talaka shine ƙasar cikon ku, talaka shine siminti da yashi da za ku yi DBC a kansa ku fito ku zauna. Amma an wayi gari dukkan Najeriya mun rasa mutumin da zai fito ya ji kan al'umma. Ina so na ƙara gaya wa yaran sanatan Kano ta tsakiya, kun fara aiko min da wani sako, wai idan ban sassauta akan abin da nake faɗa ba, ni za ku fito ku yi barazan ɗauri. Alhaji mai jiya tebal latana yau, ni zaman garin ma da ya fito ya ishe ni, ku fito ku kama ni mana. Na faɗa na ƙara faɗa, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a Kano ta tsakiya shine jirgin fito. Ba na tsoron duk wanda zai fito ya ce zai mun wani abu. An ta a fito a yabe ku. Duk lokacin da aka fito aka ce za a zo a yi famin a Kano ta tsakiya, a zara sunan Injiniya Hussein Aliyu Kabuga, ba na buƙata.
To, ɗan dumurmur, ka ji batu da ake yi na cewa hulunan jajayen huluna sun fara yi muku nauyi, duba da cewa an gaza tallafa muku ku kanku da kuke yan jam'iyya. Wai me yake faruwa ne?
Kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk irin bala'in da na shiga da masifar da na shiga a Najeriya, ba kowa ne ya wulla ni ba Illa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Ya Allah, kai min hisabi ni da Buhari. Wallahi al'azimu ina cikin barazana, ina cikin tashin hankali. Akawun ina da banki yayi gobara. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Isu, an ce ba ni da kowa, an ce ban san kowa ba. Na ce ina da Allah, ina da Annabi Muhammadu, ina da kai mai girma gwamna. A wannan tsarin na gwamnatinmu, wallahi an hofantar da ni. Mai girma gwamna, ni ɗan ka ne biya a gare ka. Na koma kan wannan yaron, Injiniya Usaini Aliyu Kofa Kabuga, ɗan kwangilar jam'iyyar APC. Muna gaya maka injiniya, baka isa ba, don mun san wanda suke baka kwangila. Kai yaron su Abdullahi Umar Ganduje ne. To ba kai injiniya ba, shinkafa kwano ɗaya, kwano biyu Gandu yake ɗauka iya baka. Na rantsar girman Allah injiniya, akan mai girma Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga, zan ci mutuncinka, zan yaga ka injiniya, zan yi fata fata da kai. Ina so in tabbatar cewa injiniya, ba ka da wata daraja da mutunci a guri na in ja ka taɓa mai girma Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga.
Wai magana ake yi fa na cewa ai zube ban ƙwarya ayyuka. Kai ma ka fito yanda yake cewa ga ayyukan da ake, kai ma ka fito da ayyukan naka.
To na rantsar girman Allah da ya Annabi Muhammadu, idan ka ɗauko shekara 409 baya, rabon da a yi mulki na adalci tun lokacin bin Abdul Aziz Jiga sai na Umar, irin mulkin da mai girma Hanga yake, lungu da saƙo muke bi.
Wani irin mulki kenan?
Mulkin taimakon mutane, mu taimaki masu rai, mu taimaki marasa rai. Na rantsar girman Allah duk Eh.
Kamar yaya kenan? Kamar yaya?
Ba ma bada abinci, ba ma raba, har matattu muna taimaka. Wallahi da azimu, yau ma sanata ya amfani a raba kuɗi, babu wanda ya isa arewacin ƙasar nan, kowaye ya zo taɓa sanata mu ƙyale shi.
Kwanaki fa aka jiyo korafin masu haƙa kabari, suna cewa an yi magana cewa an raba tukwane da likkafuna, mutane sun daina zuwa da su makabartu. Daga baya kuma su kuma suka ce ba abin da ya zo gare su.
Wa'annan hayo su ake ana amfani da su. Na rantsa da girman Allah, irin su wannan yaron Injiniya Usaini Ali Koba Kabuga, ba na tsoron ka injiniya Baba Hanga, 4 plus 4.
Al'ummar Kano ta Tsakiyar sun ce a'a.
Wallahi ta zarce na ko ba su bi mana bi musu.
To ai kai ɗaya ne, ba su ba ne ba.
Na bola.
Kana ji ana magana, kai kana ta ana ta zancen ƙasa ta rikici, yanayi ana cikin wani hali, kai kuma kana ta zancen Kano ta Kudu, Kano ta Kudu.
Kai kana da matsala. Wai kai ina na bola, na bola ne ma kallon mai hankali a matsayinka na ɗan jarida, ba ka san wayannan mutanen sun haukace ba. Wayannan mutanen tababbu ne, wayannan mutanen talauci da wahala irin ta Kwankwasiya ta zarar da su. Ga ɗan dimurmura, ina buƙatar na aski. Wannan bawan Allah da yake yaban 'yan siyasa, su ba abin da ake taimakon sa da. Ni fata nake dama tun a duniya na gaya maka, Allah ya wulaƙanta su a siyasance. Abin da nake so shine wannan, ni wallahi ko suna so ko ba sa so, a kanan tunda wannan gwamnati ta ki taimakon su, gwamnati ce ta rahin adalci. Ai akwai Abba Bichi da nake gaya maka yanzu, Abba Bichi wanda shine dan majalisa da dan Najeriya babu kamar sa wallahi. Kuma zan yi kira.
An koro ka daga gidan Barau ɗin ne ka koma gidan Bichi?
A'a, ai Barau Jibrin Mali ya baka jin ga ai gyare ne, in baka ci ba uban ubanka ya ci, kakanka ya ci, ko kana so ko baka so. Amma abin da nake so, Abba Bichi, har yanzu gidan Barau ina nan. Abin da nake so in gaya maka, Ya zama wajibi in yabe saboda ɗan majalisa ne wanda duk Najeriya ba taba irinsa ba.
An ji ai ka daina iyo a gida.
Dan majalisa ne wanda a bajet ɗin nan babu kamar sa. Ka taimaka Abba Bichi, wayannan mutanen yan Kano ne, wallahi a hukace suke. Ka taimake su, ka anshe su, kamar wanda waccan yarinyar Zainab mai jama'a wacce take a ɗan zabuwa, wanda yan jam'iyyar suke so su yi mata mugun duka sai da keta, tunda akwai ɗan Kebi Bichi. Ɗan Kebi ɗin nan mutum ne wanda yake baka shawara ta siyasa, ka taimake su, tunda a siyasa sai yanzu Allah ya gwada kansu, gasa tsakanin su faɗa suke. Abba Bichi, kai ne mutumin da duk Najeriya ba taɓa samun ɗan majalisa yawan ɗan majalisa ba, zamani kowa da nasa. Ka taimaki Abba, ka taimaki wannan, ka taimaki wannan. Abba Bichi, kai mutum ne na kirki, ko kuna so ko ba kwa so, gwamnatin ku ba za ta iya muku abin da ya dace ba. A wahala, a tsiya, a ɓalɓance za ku kare a siyasa.
Injiniya, ka ji batun da ɗan kuda yake yi, ya gaza kai ku gidan Sanata Barau, yanzu kuma yana taya muku ga kai ku gidan Bichi. Me wannan, kai zaka iya goya baya?
Ni ina so ne wa ɗan dumurmur nasiha. Ni babana ya ban mun wasiya lokacin da mahaifina ya fahimci cewar al'amarin siyasa na saka a gaba nake yi. Babban nasihar da ya min ita ce, kada ka fito kai ƙarya, abin da ka san ba a yi ba kada ka fito ka faɗa. Na rantse da girman Allah duk ina zuwa, na rantse maka da girman Allah, duk duniya babu wanda ibani kwangila nake yaba wa AA Zaura. Akan idona a cikin gidan nan na ga tsofaffi da matasa da matalauta suna shiga al'amarin AA Zaura, suna tsira da buhun shinkafa da jarkan mai da katan ɗin taliya. Akan idona na ga mutane sun fito suna amfana AA Zaura a Kano ta Tsakiya, kuma shi ba sanata ba ne ba. Dan me ba zan fito na faɗa abubuwan da yake na alkhairi ba?
To shi ba za ka fito da abubuwan, duk abubuwan da shi Hangan yake yi na empowerment da abubuwa da rabon tallafin da yake bayarwa, duk ba za ka fito su kai ba masa ba?
A nan kai mun tambaya, na ce ina gode mai girma Sanata Rufa'i Hanga bisa yadda aka fito aka tallafa da tukunar da tukwane da kuma likafanin da za a dinga wa matattu sutura. Na fito na yaba masa a wannan ɓangaren, kuma har gobe jira nake, ina zuwa.
Har gobe jira nake wani abin al'amari mai kyau ya fito a ɓangaren Sanata Rufa'i Hanga, wallahi zan fito in yaba masa. Amma ina so in tabbatar maka da cewar ko a hanya na zo na ci karo da aikin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wallahi tallahi sai na fito na faɗa. Tunda nake a duniya, na rantse da Allah, ko hannu ban taɓa yi da AA Zaura ba, ban taɓa ganin sa ba idan ba a kalanda ba. Duk lokacin da na fito na ga abubuwan alkhairi, zan fito in faɗa. Da wannan nake so na amfani da wannan damar na gode mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bisa yadda ka kai gwamnonin Najeriya ƙara akan a tirsasa su su ƙyale a zo a bawa al'umma haƙƙin su, a fito a bawa local government damar ta fito ta ci gashin kanta. Da wannan nake gode mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, sanatan da ya fi kowane sanata ilimin addini a Najeriya, sanatan da ya fi kowane sanata son a fito a taimaki talaka, sanatan da ya fi kowane sanata buƙatar a fito a bawa al'umma haƙƙinsu. Duk ke wannan gaban da kaga na fito ina wa Kawu Sumaila, wallahi ko hannu ban taɓa yi da shi ba. Wannan tasa nake so na gaya maka, duk wani wanda yake yaƙi da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ba ɗan ƙasa na gari ba ne. Kuma muna jira mu ga gwamnan da zai fito ya ce baya tare da shugaban ƙasa akan yadda za a fito a bawa local gamma haƙƙinta. Sai mun faɗa wa al'ummar jihar su fito su yi masa bore, kowane irin gwamna ne.
Wai injiniya, ka yaba wa shugaban ƙasa a ɓangaren kai ƙara da yi ga gwamnoni. To ina batun kuma yanzu al'ummar ƙasa sun tafi yajin aiki duba da matsi da kuncin rayuwa da kullum ake ƙara samu?
Yana da haƙƙi a kaina na fito ne ba masa akan abin da ya mai kyau. Wannan bata nuna cewar ina tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Ina kira da Alhaji Atiku da Peter Obi da Injiniya Muhammadu da Rabi'u Musa Kwankwaso, ku yi wa Allah, ku yi Muhammadu Rasulullahi, ku haɗe guri ɗaya, ku zo ku tattara wannan azzalumar gwamnatin da ba ta ƙaunar al'umma, ku fito ku kai ƙeyar ta ƙasa. Na rantse maka da girman Allah, idan aka fito aka ƙyale Tinubu gaba ɗaya, sai ya sa al'ummar Najeriya yunwa ta kashe su, rashin ilimi ya sa wasu sun lalata rayuwarsu. Wai me yake kawo ta'addanci a garin nan ne? Kun ƙyale al'umma a cikin fatara da yunwa da talauci, kun ƙyale al'umma babu ilimi, ba kwa taimakon mutane. Duk mutumin da ya fito ya ce ba zai ba al'umma ilimi ba, to bai shirya samarwa da ƙasarsa tsaro ba.
To, ɗan Dumurmur, ka ji batun da injiniya ya yi na cewa magana ake ta zube ban ƙwarya, ko yanzu ya ce in kuka fito kuka yi wasu ayyukan na a zo a yaba, zai fito zai yaba muku.
Na gaya
Kuma ya yaba muku a baya. To me yasa ba za ku fito da abubuwa?
Na rantse da hurmatul din wal Qur'an, na gaya injiniya duk ran da ya ƙara kuskura ya zo ya ƙara taɓa babana mai girma sanata, wallahi sai na saba masa. Kar kowa ya sa baki, ya san ni na san shi. Inda yake zuwa ya je karɓo kwangila ya zo ya ringa magana akan mai girma sanata a gurin ayan jam'iyyar APC, na sani.
Ka aje ko kai ne kake karɓar kwangila kake zargin kwangila ke?
To ani idan ina mun shari mun shari ce ake Kwankwasiya amana amana, abin da mun shari nake faɗa kenan. Kuma sannan ina godiya ga mai girma ministan tsaron Najeriya na biyu, Alhaji Matawallen Maradun. Ina alfahari da Matawalle domin ina amfani wa ɓangaren ka garkuwar ka masoyin manzon Allah Hajiya Fadimatu Ibrahim. Ubangiji Allah ya ƙara Matawalle lafiya.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.